Kaji mutum na zagin Cani, ɓarawo ne, ɓarawo ne. Haka ne mutum ya ce shi bai ma ƙasar shi addu'a. In ka ma shugaba addu'a, ba wai shi ne kankin kanshi kake ma addu'a, ƙasa ce kake ma addu'a. Saboda in ya zan na kirki, ku za ku ji daɗi. In ya zan na banza, ku za ku wahala. To walantana mu dai wanga, har yau dai wanda ya to ce ya mai wani abu, to sai ɓarawo ne. Da kaji mutum na zagin Cani, ɓarawo ne, ɓarawo ne. Allah, ɓarawo ne, ko kuma yaron ɓarawo ne. Da kaji mutum na zagin shi, to dai makami ce komi ya tsaya cik. Ba Nijar ba ne kaɗai, duk duniya ne wannan. Har Najeriya ma aikin Cani ne. Eh, wannan tambaya ce. Da komi ya tsada aikin shi ne. A ni ba bani ko dala ba. Kaka ce ko an nuho malam da daddare, ba abin da aka bani. Ni ba bani ko dala ba. Wallahi. Amma dai muna kyautata mai zato. Muna kyautata mashi zato. Allah ta'ala ka sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau samedi ce, yau musibt, samedi 31 ga wata na 8 yana bankwana miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine yabo daga ɗan ƙasa na gari ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wallahi, kamar yadda kuka ji wannan bawa Allah ya yi, mutane da yawa ba su da adadi, haka ne suke faɗa. Duk wanda ka ji ya ce bai buƙatan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ko bai ƙaunar shi, wallahi, in ka bi ƙididdiga te sai ka same sa ɓarawo ne, ko kuma a'a, yana ƙarƙashin ɓarayi, ana satowa dukiyar ƙasar Nijar ana ci tare da shi. Wannan shine kawai. Saboda haka, shawara da nake bayarwa ga al'umman musulmi, musamman ma 'yan ƙasar Nijar masu kishin ƙasa, waɗanda jinin kishi yake yawo a cikin jininsu, ku gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimake ku ga wannan shugaba mai albarka. Wannan shine jagorancin da muka daɗe muna buƙata shekara da shekaru. Yau Allah ya kawo shi. Da haka ku tashi tsaye da addu'o'i da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ci gaba da baiwa wannan bawan Allah nasara. Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafar da shi, Allah ya taimaki Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya ƙarfafe su, kuma Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Wannan addu'a ita ce wadda ko da wani lokaci ake buƙata gare ku. Kun ga ga abubuwa nan suna ta kyau, to wallahi somin taɓi na. Wa'annan bayan Allah ba su da buƙatar komi illa su kawo muku sauyi da canji a ƙasar Nijar. Ku kasance 'yan gata, masu jin daɗi, masu morata arzikin ƙasarsu da Allah ya wadatar da su da shi. Wallahi wannan shine guru wa'annan bayan Allah. Kuma ai gashi nan kun gani, in za ka yi adalci, yau shekara guda abubuwa gaba ɗaya sun sauya. Kakin ka ji mutunan da za shi cewa kaza, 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 wallahi in ka bincika sai ka ji shi ɗan wani siyasa na. Rabon shi ne ya rasa, shi yasa ya kasa haƙura shi na ɓanna. Amma ai a cikin halin da ake, duniya gaba ɗaya kaf a wanga lokaci cikin ƙunci na take. Akwai rashin abinci, akwai rashin arziki da makamantansu. Duniya ce gaba ɗaya. Ku tai ku ta bincike.
Duk da kasancewa halin da duniya take ciki, Allah ya jarrabe ta da wannan. Ai zaman da ake yanzu haka, Nijar mun hi Najeriya. Mun hi su wadataccen arzikin abinci, a ci a ƙoshi, a kwanta lafiya, a tashi lahiya cikin kwanciyar hankali da lumana. Ai wannan kaɗai ya isa ku gode ma Allah. Domin ba haka maƙiyan Allah, maƙiya addinin Musulunci, maƙiya ƙasar Nijar suka yi guri ba, ba haka suka yi guri ba. Ba haka suka yi guri ba. Amma da shike da taimakon Allah Maɗaukakin Sarki da addu'o'in da kuke yi, kuma da manufa kyaukyawa da ke da kwai a cikin zuciyoyi waɗannan bayan Allah, jagororin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah yana amfani da abin da ke cikin zuciyar ɗan Adam. Domin ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Shi Allah ya san ha'inci ijiya ko kibta ta yi haka. Cikin yaudara ko kawai mutum shi haka da ijiya ta yi. In dai yaudara na yi haka, to shi Allah ya sani. Wa ma tukhfi sudur, da abin da mutum ya ɓoye cikin zuciya ta Allah ya sani. Saboda haka Allah ya san manuhohinsu na alkhairi ne ga ƙasar Nijar. Allah ya san manuhohinsu dan al'ummar musulmin Nijar su ci gaba na. Saboda haka kaga Allah ke ta ba su nasara, Allah yana taimakon su a cikin al'amura. Allah ka ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ci gaba da taimakon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka taimaki Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ka taimake su da abubuwa masu kyawu a cikin tunaninsu wanda za su ci gaba da zartar da su ga talakawan Nijar, wato abu ya kasance abin alfahari gare mu, mu da ke bayani dare da rana. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka kare wa'annan bayan Allah, Allah ka kiyaye wa'annan bayan Allah da kiyayewarka. Allah kai ne kace a roƙe ka kana karɓawa, ga mu muna roƙonka matsayin mu bayonka. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga martabar ƙasar Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar turawan mulkin mallaka da karnan farautar 'yan siyasa da suke haushi a cikin yanar gizo na TikTok, na Facebook, na YouTube, na Instagram, dukkan kafar yaɗa labarai da suke ainihin wato yaɗa mummunan labaruka, Allah ka durƙusar da su. Allah ka hana tasirin wa'annan miyagun abubuwa a cikin zuciyoyin al'ummar musulmi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.